Billahi minash shaitan sosai sosai.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ahbabar rasuli sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To ina muku barka da wannan yini na ranar Alhamis 29 ga watan 9 2022, wanda yau wata rana ce da tarihi ba zai manta da ita ba. Rana ce wadda a yau dukkan lauyoyin ɓangarori biyu, ɓangaren mu na Maulana Amirul Wa'izi na Fizahullahu ta'ala da ɓangaren malaman maja da gwamnatin inconclusive, yau gaba ɗaya suka yi submitting ɗin final report ɗinsu a kotu. Wato mana yau sun karkare kenan, saura a jira a yanke hukunci. To a lokacin da muke ta dako mu je sahihin rahoto da zai fito daga wannan makaranta mai albarka, to daga cikin irin rahotannin da suke fitowa ɗan gutsul-gutsul, sai muka ji wata gurungun ɗuma yau cewar Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullahu ta'ala ya tabbatarwa da kotu cewar Barista Dalhatu Shehu ya zo wajen shi ya nemi da ya ba da miliyan 2 na ihsani akan alkali Sarki Yola, wanda yake shine alkali a babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu a garin Kano, Najeriya, cewar zai yi adalci domin ɓangaren gwamnati su ma sun kawo nasu kasan, a yadda magana ta nuna kenan. Domin babu yadda za a yi aje a ce wannan ɓangare ya kawo ba tare da an nuna cewar wancan ɓangaren fa sun kai ba. To ina cikin bibiyar wannan al'amari sai gashi na ci karo da wani rubutu da wanda aka yi abin a gabansa, wato mai suna Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid, ya rubuta a shafin shi na Facebook. To daga nan na ɗauko muku abin da zan karanta muku ku ji da kunnuwanku, wanda shi wannan Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid ɗin nan ya ce shi shaida ne da shi aka yi sadda ya zo yake roƙon Amirul Kafi Hafizahullahu ta'ala da ya ba da naira miliyan 2 domin a kori wannan shari'ar, a adalci, domin babu ma shari'ar gaba ɗaya, kuma da sanin alkali Sarki Yola. To don haka yanzu zan karanta muku rahoton nan, shi wanda ya rubuta kenan. To bayan na karanta kuma daga ƙarshe akwai hira da wani ɗan makaranta da shi baristan a wannan sati kenan, domin a ciki daga ƙarshen hira yana cewa kai ƙoƙari ka nemo kuɗin nan kafin ranar Litinin, shi kuma sai yana cewa jibi kenan. Wannan ya nuna cewa dai a satin da aka yi hirar nan kenan, wataƙila sun yi hirar ranar Asabar kenan da yake cewa jibi kenan. To kaga tabbacin cewar ya karɓi kuɗi, kuma za ku ji shi da bakinsa yana cewar ai alƙali Sarki Yola bai ce ba zai ba, ya ce sai ranar hukunci, wanda shi kuma alƙali Sarki Yola yau a kotu ya musa haka. To babban abin tashin hankalin shine shi barista Dalhatu ya je gidan rediyo ya masa cewa shi bai ma san maganar ba, sai dai malam yana jin haushi ne saboda an ci tararsa miliyan 10, wanda wannan kuma ta saba da maganar shi a lokacin da ya je Abuja, yake cewa ba wani zancen miliyan 10, a'a 100,000 ne kawai aka ci tararsu saboda a sauƙaƙe wa lauyoyin gwamnati kuɗin mota. To duk za mu zo da wannan daki-daki da shi wannan rahoton da zan karanta muku, ko wannan rubutu da zan karanta muku na shi Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid, gobe in Allah ya kai mu Juma'a. Yau muna Alhamis kenan, gashi kuma da daddare ne na gani yanzu awa ɗaya kenan da ganin abin nan ya rubuta. Dan na bi na bi na bi ne tun a lokacin yana minti 40 da wani abu na gani, na bi na bi na karanta tukuna na tabbatar da eh lallai wannan dan makaranta ne. Na shiga profile ɗinsa na karanta komai, na yi kuma duk abin da zan yi na ajiye saboda ko da za ta je ta komo. Mu da abin da zai taɓa Amirul Kafi ya taɓa mu. To saboda haka naga kyan in karanta muku tun da ya ce da shi aka yi, Ya zama da shi ne shaida, tunda dai ya rubuta kuma ya yaɗa wa duniya. To ga waɗanda watakila su ba abokanansa ba ne a Facebook, watakila kuma wasu ba saboda girma idan baya gani ba za su iya karatun Hausa ba, to shine sai na ga kawai bari a sauwaƙe a karanta shi gaba ɗaya domin ya tafi da abin da ake kai a wannan lokaci. To karin cika ku dai da muƙaddima, ga abin da shi yake faɗa. Abin da ya fara rubuta shine cin hanci ko kuɗin fansa Sheikh Abdul Jabbar ya bayar. To wannan shine babban labarin da yake sama kenan, ma'ana heading shine heading ɗin labarin kenan. To yanzu ga gundarin labarin da shi Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid, wanda a cikin profile ɗinsa ya sanya yana aiki ne a Mujammau Asabil Kafiyar Raƙi Mai Gwale da ke Kano a jamhuriyar Najeriya. To ga abin da ya rubuta, ya ce, kafin na fara bayani ina kira ga babbar murya ga hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam tare da ƙungiyoyin ladabtar da alƙalai da lauyoyi da su shiga cikin wannan maganar a su yi bincike na haƙiƙa a kanta. A ranar 23 ga watan Yuni, wato watan Jun, watan shida kenan, Barista Dalhatu Shehu ya nemi kotu da ta sallami Sheikh Abdul Jabbar bisa dalilin da ya faɗa wa kotu na mashi cajin da ake wa malamin baya bisa ga tsarin doka. Idan ba manta ba, har alkali ya ɗaga zuwa ranar 7 ga watan Juli, wato watan bakwai kenan, don faɗar matsayar kotu akan wannan roƙo da Dalhatu ya yi masa. Washe garin da Barista Dalhatu Shehu ya yi wancan roƙon, Juma'a 24 ga watan Yuni kenan, ya je ya sami malam a gidan da ake zaman ibada, ya faɗa masa cewa alkali Ibrahim Sarki Yola ya neme shi ya sanar da shi cewar tabbas shi ma ya gano tuhumar nan ba akan daidai ake yin ta ba, kuma ya san malam ne da gaskiya. Dalilin da ya sa bai kori ƙarar ba shine yana jin nauyin Karibu Kabara da Giran Dikadi ne, amma da malam zai masa wani abu da ya kori ƙarar, kuma ya sa gwamnati ta ba shi haƙuri, in ya so bayan fitar malam a ƙara yi masa wani jinjina na wani abu. Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid ya ce, ina zaune a wajen ni Prince Hafiz Yusuf da wasu ba'ari na 'yan uwa da ba sai na kama sunansu ba, a sanda Dalhatu yake yi wa malam wannan jawabi. A lokacin Maulana Amirul Wa'izina ya ja akan ba da wannan kuɗi, sai da aka kai ruwa rana kan malam ya amince zai bayar ɗin, har a lokacin yake ce masa, Allah ya gani, ba cin hanci na bayar ba, kuɗin fansa ne na bayar. Shi kuma kuɗin fansa ko a addini ba haramun ba ne. Har malam ya ce ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a cikin Alƙur'ani, faman turra ghaira baghin wala adin fala ithma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Malam ya tambayi Dalhatu kamar nawa yake ganin za a bayar ɗin, ya ce zai faɗa wa malam. Daga baya ya samu Shehi Nafsu Zaki ya ce masa miliyan 2. Har aka ce wa malam a nemi ragi, malam ya ce ya yi a bayar ɗin, tunda dai shi ya nema, ai ba mu muka yi masa tayi ba. Kuna ganin mutanen nan makasata suke nema ta kowace hanya. Bayan an koma kotu ranar 7 ga wata, Sarki Yola ya ce ya jingine wancan matsaya da ya ce zai faɗa a kan roƙon da Dalhatu ya yi masa. Dalhatu ya yi wannan fushi, ya fita ya yi hirarsa da 'yan jaridu, wanda hakan ya sa Sarki Yola ɗaga zaman zuwa sati 2. Bayan sati biyun kuma shi Dalhatun ya ƙi zuwa zaman kotu. A ranar ne malam ya nemi a ɗauke shari'ar daga gaban Sarki Yola. Washe gari Juma'a da malam ya sa aka nemo Dalhatu, ya zo wajensa ya faɗa masa yadda aka yi a kotu.
Sannan ya faɗa masa dalilan da yake so ya faɗa wa alƙali a matsayin dalilansa da ya sa yake so a ɗauke shari'arsa daga gaban Sarki Yola. Dalilan kuwa su ne: na ɗaya, canza wa malam bayanan da ake a rekod na kotu, wato bayanan da aka yi aka rubuta, to in an zo sai a canja wa malam. Abin da shi Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid yake nufi kenan. To sai dalilin malam na biyu, hafizahullahu ta'ala, hana duk wani na jiki malam shiga kotu a yi zaman a gabansa. Sai dalili na uku, hana malam shigar da wasu hujjojinsa da kotu ta yi da ba shi cikakken lokaci kamar yadda alƙalin ya alkawari a baya. Sai dalili na huɗu, da kuma maganar kuɗin nan da malam ya ce na so yin su a jiya, amma kai barista Dalhatu na yi tunanin kar na jefa ka a matsala tunda kai kuka yi da shi kuma ban san yadda kuka yi da shi ba, amma da yake ta cewa kada na rufa masa asiri, na so in yi masa maganar gudun kada ta zame maka matsala, yasa na barta. Na ce na san kai da kanka, na ce na sa kai da kanka ka yi masa tunda tare kuke. A lokacin Dalhatu ya ce wanda da Allah ya sa ba ka yi ba, saboda in ka yi zancen, in ka yi zai ce bai san maganar ba, kuma baka da hujjar da zai sa duniya ta yarda, kawai za a ɗauka ka bashi cin hanci ne. Mala ya ce ni fa ba cin hanci na bashi ba, ko a addinance shi yake mun barazana da kisa na bayar dan tsira da rayuwata, shine hukuncin kidnapping zai hau kansa, ni kuɗin fansa na bayar. Malam a ranar ya ƙara maimaita masa faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. A nan ne dai Dalhatu ya taushi malam tare da yi masa alkawarin akwai abin da zai shirya kafin ya yi maganar malam, ya haƙura. Ina wajen shi ma a wannan ranar tare da Malam Najjaru mai rikodin da Baffa. To ya sa Baffa a nan, amma yana nufin Malam Baffa Gombe ne. Bayan sati ɗaya aka koma kotu, amma abin mamaki Dalhatu bai shigar a dukkan wancan dalilan da malam ya faɗa masa ba, ko da wasa abin ya yi wa malam ciwo. Wannan ya sa ranar Juma'a malam ya sa aka nemo shi, ya ce yake tambayarsa dalilin ƙin shigar da waɗannan dalilai waɗanda suka sa malam roƙar a ɗauke shari'ar daga gaban Sarki Yola. Sai barista ya kada baki yake cewa malam a ƙurace dawo garin ne daga Abuja wajen kes ɗin nan, don ma'ana kenan yadda dai rubutun ya ce, amma na fahimci me yake nufi. Sai ka da baki yake cewa malam a ƙurace, wato ma'ana a ƙurarren lokaci ya dawo garin Kano kenan daga Abuja wajen kes ɗin can da ake. Malam ya ce na ce maka ba na buƙatar kes ɗin Abujan nan, ka zo mu tsaya tsayin daka a wannan kes ɗin, don ni wannan kes ɗin lafiya ƙalau, don ni wannan kes ɗin lafiya ƙalau nake ganinsa. Yadda ya rubuta kenan jama'a. Ga dare yayi kuma ga ido na yana laushi, yana jin bacci ne shi yasa. A nan ne dai Dalhatu ya yi ta ba wa malam baki, amma malam ya ƙi. Suka rabu da malam zai sa a je a janye waccan ƙarar ta Abuja. Kuma a ranar sai da malam ya ƙara yi masa maganar wancan kuɗin. A nan ne dai ya faɗa wa malam cewa ya sa wani abokinsa jami'in DSS ya samo masa rahoton bankin alƙali Sarki Yola don ya samu hujjar yi masa wancan maganar. Malam ya ce ba kawai tura masa kuɗin ba, ba kawai tura masa kuɗin ba, ya ce ya tura. Ya ce to ka yi amfani da naka mana. Sai Dalhatu ya ce ai zai iya cewa kuɗin ba su shiga akaunt ɗinsa ba. Malam ya ce to ai shi kenan.
Ranar da aka yi wannan shi ma ina wajen, Malam Baffa Gombe yana wajen. To abin da yasa na ce muku Malam Baffa Gombe ne, saboda can da ya ce shi da Malam Najjarun Lahi mai rikodin da Baffa, to shi sa na ce muku Malam Baffa Gombe ne, domin gashi ya kawo cikakken sunan anan. Ya ce ran da aka yi abin shi ma yana wajen tare da Malam Baffa Gombe. To za mu ci gaba da rahoton. To tun daga ranar aka shiga wasan ɓuya tsakanin Dalhatu da Malam Hafizahullahu Ta'ala, har dai sai da ta kai ga Malam Hafizahullahu Ta'ala yana roƙon Sarki Yola akan ya roƙi Dalhatu ya zo wajensa. In taƙaita muku zance dai, har ranar Asabar ɗin nan ta ƙarshe sai da Malam ya yi wa Dalhatu maganar kuɗin nan, ya ce masa ko ka sa Sarki Yola ya dawo min da kuɗin, ko kuma in yi maganan nan a kotu a bayani na na ƙarshe. Ba zai yiwu a sake ni da sunan cin hanci na bayar ba, wanda a hukunta ni da gaskiya. To amma amsar da Dalhatu ya ba wa malam shine, Sarki Yola ya ce ai bai ce ba zai yi abin da ya ce zai yi ba ɗin, a jira shi mana zuwa ranar hukunci. Malam kuma ya ce ni ba zan jira a ce sai ranar hukunci a ce na ba wa kotu rashawa ba, ko dai a dawo da wannan kuɗin ko kuma in yi maganar ranar Alhamis a kotu a bayanan ƙarshe. A martanin da Dalhatu ya mayar ya ce malam bai ce baya son shari'ar Abuja ba a san da yake amfana. To shi yanzu barista Dalhatu shi ya je gidan rediyo ne wannan magana, to shine yanzu shi Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid ya kawo ba'alin maganar kenan. Yanzu yake gaya wa duniya cewar a martanin da Dalhatu ya mayar ya ce malam bai ce baya son shari'ar Abuja ba a san da yake amfana, wato ma'ana san da yake amfana da aikin barista da kuma san da yake amfana da irin rahotannin shari'a kenan da ake kai masa na Abuja, a tawa fahimtar. To za mu ci gaba da rahoto. To duniya ta sani ba da izinin Malam Dalhatu yake duk shari'o'in da yake ba, hasali kwaikwayon sa hannun malam ya dinga yi yana shigar da shari'o'in, ni shaida ne, kuma duk waɗanda suke wajen shaida ne. Malam ya ce baya son shari'o'in shi ta gaban Sarki Yolan ta ishe shi, in ji Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid. To wancan martani shine na ba, na a kenan. To yanzu ga na ba. Dalhatu ya musa karɓar kuɗi, ya ce ba a yi ta da shi ba. Wato a rahoton da yau ya fitar kenan ɗazu da ya aka hira da shi a gidan rediyo. To sai Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid yake cewa daga hujjojin da suke hannunmu ga ɗaya nan, waya ce da suka yi da ɗaya daga ɗaliban malam ranar Asabar bayan fitowarsa daga wajen malam ɗin, shi wannan ɗalibin a gabansa aka yi komai. To za mu sanya muku wannan waya da aka yi tsakankanin wannan ɗalibi da shi kuma Dalhatu barista kenan. To rahoto ya ci gaba da cewa za ku ji da kunnenku ya faɗa, ya je ya faɗa wa Sarki Yola cewa ga halin da ake ciki, malam ya ce a dawo masa da kuɗinsa. Sarki Yola ya ce masa a jira zuwa ranar yanke hukunci in bai yi abun da ya ce zai yi ɗin ba. Akwai wasu tarin hujjoji da muke da su, in lokaci ya ce a saki za mu saki, duk da ba ma so ta kai mu ga hakan, in ji Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid. To sai ca na uku kenan, mun yi a mun yi ba, saura ca a irin dalilan da Dalhatu ya bayar. Sannan har yanzu Dalhatu bai kawo kofi na hukuncin wacce shari'ar da aka yi a Abuja ba. Malam ya nemi, ya nema, ya yi, ya ƙi kawo masa. Sannan Kafawa mu shagala da addu'a, mu ajiye cece ku ce, mu ƙara ɗan farewa ƙofar sarkin da baya zalunci, mu ci gaba da kai masa kukan azzaluman da suke zaluntar mu, yana ji yana gani, kuma zai mana maganinsu. To wannan shine abin da shi Prince Hafiz Yusuf Abdulhamid ya rubuta a shafinsa na Facebook yau Alhamis 29 ga watan 9 2022 a agogon Najeriya da misalin ƙarfe 9 da wani abu, ban da riƙe lokacin ba dai. Ya sa wannan a shafinsa. To, ya ce akwai recording. To tabbas akwai recording. Yanzu ko zan sa muku recording ɗin ku ji yadda suka yi shi Barista Dalhatu da wancan ɗalibin malamin ɗan makaranta wanda ya ce a gabansa aka yi komai. To za mu sanya muku yanzu ku ji yadda suka yi, sannan sai mu zo mu karkari kafin Allah ya kai mu gobe gaba-gaba. Za mu ɗauki wannan abubuwan nan da suka faru da kuma abin da ya faru a kotu, in rahoto ya iske mu sahihin rahoto, sannan kuma mu yi analysis ɗin da muka ga ya dace mu yi wanda shi ne za mu samu mafita a wannan al'amari, domin akwai kwamacala da yawa. Wallahi akwai abubuwan da kawai danne su ne a ciki kawai na barwa Allah kuma na barwa masu addu'a, muka haɗu da su muna ta addu'a kawai. Amma sai mun yi tsari mai kyau, sai an yi tsari mai kyan gaske, tsari wanda yake formidable, solid one, unbreakable tsari zami, tsarin da daga nan zuwa shekara 100 ba ɗan da ya sai tun kuɗi shi. To amma gurguje ga hirar da aka yi, za mu sanya muku ita ku ji Barista Dalhatu da bakinsa yake cewa sun tattauna da Sarki Ibrahim Yola, alƙalin babbar kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu a Kano, kuma ya yi alkawarin cewa ranar yanke hukunci zai yi, saboda ya karɓi kuɗi ya sa a aljihu, wanda ta kai ga har ake cewa Barista Dalhatu ka dawo da kuɗin nan ko ka je ka nemo, ya ce yana da inda zai je nemo. Aka ce to an baka mun da ya ce jibi fa kenan. To alamar kenan kun ga ya karɓi kuɗi. To amma dai kada in cika ku da zance, bari ku ji waƙa a bakin mai ita domin tafi daɗin ji. Barista Dalhatu, faɗi mu ji sadda ɗaliban malam yake tambayar ka. Bari ku ji hira da ta kasance tsakanin su su biyan. Ku sa mana.
Salamu alaikum.
Barka da dare.
Barista, barka dai. An wa lafiya?
Lafiya lau, da fatan ka je gida lafiya.
Wallahi lafiya lau, alhamdulillah.
Madalla.
Ai daga baya ne na ɗan yi wani tunani, barista. Shawara ce, amma ya kake gani?
To sai ka faɗe ta.
Yawwa. Da wannan abin tun da kaga malam ga abin da ya ce zai je, kuma an yi abin nan kai ne ka fi kowa cutuwa a cikin ko ba haka ba. Barista, ka san yanda za ka yi ka shiga ka fita, ka samu ko biyu cikin uku ne na wannan kuɗin. Ka je ka samu malam ka bayar, ka ce alabashi kai ne ka ci wannan, za ka dawo da su kaza da kaza, maimakon aje a yi wannan. Ko wani abin ne ka biyan da za ka yi ka je ka samu. Ni amma a gani na wannan 'yar shawarar za ta kawo.
Ai ba maganan biyu cikin uku ba.
Eh.
Kuɗi gabaki ɗayansu zan iya nemo su in bashi, ko ban da shi zan iya rantowa, ina da hanyar da zan ranto in ba da.
To kai ƙoƙari.
Ya, amma maganan ita ce. Yawwa, maganan ita ce. Shi ai har kullum abin da yake cewa ba kuɗin ne suka yi masa ciwo ba, shi kaza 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 kaza.
Ka same shi kai masa wannan maganar. Ina ga malam mai zuciya mai sanyi. Kai masa wannan bayanin sakamakon kai matsalar da zaka shiga kaza da kaza. Ina ganin zai yadda. Amma kai dai ya ka gani din?
A'a, ai na ce maka ƙarshe ni shawarar da na yanke shi ne zan je in faɗa masa. Duk da kaga kamar yadda nake faɗa.
Me za ka ce masa?
Eh, ga ta zan gaya maka. Na ɗaya, lokacin da muka yi abin nan za a yi shi. Kaga ba a yi shi ba. Sharaɗin da muka yi ga abin da za a yi lokacin hukunci. Baka bari an kai ga hukuncin nan ba, kake ta cewa za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kaga ɓacin daga gurin ka ya ɓaci. To amma duk da haka kuɗi ka san su a gurina, ni kuma na ce zan baka.
A'a, ai ka san menene, barista? Ai wannan kai makar ka faɗe shi, saboda tashin farko ai ba a cikin maganar da ka faɗa ai baka ce ai daga nan zuwa hukunci ba, ya ce zai ba da beli. Beli kuma ai ba
sai ba magana beli aka yi ba ma, ba magana beli aka yi ba.
Magana menene?
Magana hukunci aka yi. Ba magana beli aka yi, magana hukunci aka yi.
Sorry, wai magana sallama aka yi, ba magana bai duk ɗaya ne.
Eh, to ai shine da belin ko sallama ai duk ɗaya ne, ma'ana dai ko malam ya samu yanci da ya fito ko?
Bambancin shi ne.
Eh.
Mu ni ban taɓa neman beli a kotu ba, a kotun Sarki Yola. Ban taɓa nema ba.
Kai sallama kake magana.
Eh, sallama ne nema. Cewa cajin nan gashi ba daidai bane, gashi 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 gashi. Saboda haka sai ya ce ai abin duk da na nema din ba a yansa sai an zo hukunci. Haka ya faɗa wa malam ɗin, haka kuma ya karanto, haka kuma ya yarda, kuma akan haka muke. Ya ce maka har ta kai na sake zuwa gurinsa na ce ga abin da yake faruwa. Ni kuɗin nan wani abu za ka samu ne a je a haɗa mai da masa abinsa. Sai sake taso min da zancen shi fa ba fasa yi ba. Ba fasa taimaka nan ne ba. Yawwa, kaga akan haka.
To ai ka gane? Eh, to yanzu misali barista kai ƙoƙari ka samu kuɗin inda za ka samu kuɗin. Ka gane? Saboda har ga Allah ko wallahi al'azimu na ji tausayin ka. Har ga Allah. Amma dai ni na san tausayin da nake wa na malam ko abin da nake ciki shine a gaba. Ko ba haka ba. Yawwa, amma dai wannan dai ni nake gani shawara ce ni da kai ne. Kawai na bayar in kaga tayi din ka gane?
A'a, tayi.
Yawwa. To barista lalle kuma kakka ɗau lokaci daga nan zuwa ranar Mande kakka wuce Mande. Ka san yadda za ku je ku yi magana.
Jibi kenan fa.
Eh, ai jibin saboda ka san me isa? To ai magana ce ta misali kamun malam ya shigar da ya yi rubutu ko kuma ya aje ga tunda alamunsu za a je kotu.
To alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda ya ji yadda aka yi. Gashi dai kun ji shi da bakinsa yake maganan nan. To sai gobe idan Allah ya kai mu, insha Allahu rabbi, za mu zo bayan mun yi analysis ɗin da irin abubuwan da suka faru, za mu ɗauko magana da ya yi a gidan rediyo sai mu sanya. Kafin mu sanya ta tukunna sai mun ɗauko wacce ya yi tukunna ranar da ya fito daga kotun Abuja ya ƙi yin magana, aka sa wani wanda ba zan kama sunan shi ba ya yi magana. Daga baya waɗanda suka raka shi shari'ar suna ciki suka fito suka goyi bayan magana da shi wancan ya yi, kuma wancan na zamanin ɗan makaranta ne, ya ƙaryata tabbatar cewar go alƙalai ba su sanya wa malam taron miliyan 10 ba. Shi ɗan makaranta ya fito ya ƙaryata wannan. A sadda wa yake da suna Waisu Yusuf Al'arabi Fage ya fito ya ce an ci taron malam 100,000 na waye, sannan an ci taron shi miliyan 10, sannan an kori shari'a. Shi wannan ɗan makaranta tare da tabbacin shi wanda ya je shari'ar ya yi rahoto daga baya ya tabbatar da maganar ɗan makaranta ɗin nan, ɗan makaranta ya fito yake cewa ƙarya ne, tara kawai ta 100,000 aka ci. Washe gari na fito na ce jama'a mu fawaye, ya kamata shari'an nan ko me a dinga mana ita wara-wara. Na yi wasu maganganu, maganganun nan suna fita ba su fi minti 25 ba zuwa 30 dai ko 40 ko wani abu dai makamancin wannan dai ba zan iya riƙewa ba. Sai kuma ga bayanin barista, sai ga bayaninsa ya biyo baya. Bayanin da ya kamata yana fitowa daga kotu yadda na ce kenan, domin mu fita daga shakku. Ƙarairayi suna yawa. In kun ce magauta suna ɗauko rahotanni suna yaɗawa kar a saurare su, me yasa mu ana fitowa namu lauyan ba zai yi hira da 'yan jaridu ba ko da ba su ɗin? A samu mutum ɗaya ya riƙe wayarsa kaɗai ya yi masa tambaya ya amsa a saka. Allah ya ba mu ƙarfi a midiyan nan ta inda duk rahoton da muka sake sai ya shafe na magauta. Ba a yi ba, sai da aka kwan aka yi ne bayan karatuna ya fita tukunan ɗanyi waɗannan 'yan maganganun, sai gashi nan kuma barista ya zo ya ce zai magana shi ɗalat. Kuma da ya tashi maganar shi ma a nan sai ce ƙarya ne, ba wani miliyan 100, kawai kuɗin mota ne. Sannan kuma shari'ar ba adalci zai ba, zalunci zai. To ka Musa akan ba a ci tararsa miliyan 10 ba. Yanzu kuma a gidan jarida yau ɗin nan Alhamis 29 ga watan 9 2022 kana cewa malam ya jawo shi ne saboda tararsa da aka ci miliyan 10. To sannan kuma ka san dai da wata magana a ƙirjina. To dama abin da muke ta faɗa kenan. To tambayar da zan ajiye muku a nan kafin in karkare shirin shine, me yasa ya ƙi Barista Hashim ya shigo shari'an nan? Me yasa ya ƙi wancan san da yake Adamawa ya shigo shari'an nan? Me yasa ya ƙi Human Rights su shigo shari'an nan? Muna da buƙatar sanin wannan. To duk za mu zo mu warware muku al'amura. In ya ce ba shi ya ƙi ba, to me yasa waɗanda aka kallafa wa cewar a shigo da Barista Hashim suka ƙi? To tambayar shine, suna da masaniya akan dama zai shirya wannan ne, ko kuwa yaudarar su yayi? To wannan shine gobe in Allah ya ara mana rai za mu fito da labarin nan daki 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 daki. Amma ta ci mai zama ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, za mu yi domin mu fito da hakika, mu san cewa gaskiyar al'amari ana tafiya fa a baibai. Gaskiyar al'amari kenan. Kuma mu fito da cewa lallai yanzu sai mun yi tsari, sai an san yadda tsari ya tsaya tsayin daka. Amma ba za mu tafi a haka ba gaskiya. Mun tafi a haka wannan cutuwa za mu yi. Allah ya ba mu ilimi, ya ba mu hankali, ya ba mu sanin ya kamata, ya sa muka iya shige-shige da fice-fice duka. Duk mun san irin wannan shigantaku da ake a duniyan nan. To ba za mu zo yanzu mu zama gidadawa ba gaskiya. Mu auna abin nan cikin hankali. Addini ma Allah ya ce yi amfani da hankalinka ka auna shi ka samu reason ɗin da ya sa kake addini, ka samu hujjar da ya sa kake addini, domin shi Allah dama da masu hankali yake abu. To da haka muna da wannan hankalin. Idan hankalin mu ya kai ga za mu iya dubawa mu tsaya kan maganar ma'aiki cewa mi amfani da abin da yake zai kawo mutunci. In hankalin mu ya ƙi karɓa, muka ji tsiga jikin mu ta tashi, to mu ajiye shi. To gaskiya akan wannan shari'ar akwai abubuwa fa da suke gudana daga kowane kusurwa. To dole ne sai mun tsaya mun yi gyaran wannan, dole ne. To a nan zan tsaya, na muku fatan alkhairi. Ubangiji ta'ala kuma ya ba mu nasara, Allah ta'ala ya ba mu sa'a. Dama na gaya muku babu kes, za su ɓata lokaci ne kawai. Kuma shi dama Allah ya riga ya haskawa Amirul Kafi hafizahullahu ta'ala cewa shekara 2 ne kawai, ku je ku yi rijista. To gashi kuma ta fito. To Allah ta'ala ya ba shi sa'a, ya ba mu sa'a, ya kare shi, ya kare mu da kariyarsa saboda girman ma'aiki alaihi wa alihi salatu wassalamu. Allah ta'ala ya fito mana da shi nan kusa ba da daɗewa ba. Allah ta'ala ya wargaza shirye-shiryen su gaba ɗaya. Duk wanda yake da wani kulle ko gilli dangane da ganin malam ya na nan a wannan ɗakin halwa, ko yake ci ko yake sha ta kowane ɓangare ne akan wannan hakki na shari'a, baya san malam ya fito saboda aljihunsa na cika. Allah ta'ala ya ɗora masa talaucin da sai an nuna shi da yatsa. Idan kuwa Allah ba zai masa haka ba, to Allah ya janye albarka a cikin kuɗin, gobe lahira kuma ya je ya tarar da abin da zai tarar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.